النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Faɗin Allah ta'ala: allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 38. Tambaya ɗaya kadai za mu ansa. Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi ‘ya'ya da su har kusan ‘ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya. To sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita. Kaga an haɗa da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa waɗancan ‘ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan ‘ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai su kaɗai yake so. Har ma yana yunƙurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran ‘ya'yan su ci gadonsa. Yana kasafin dukiyarsa ta yadda za a kasautawa kowa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai, wanda duk Allah ya bashi ‘ya'ya, wajibi ne ya adalci a tsakanin ‘ya'yansa ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba. Duk ɗa ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba ko a duniya ko a lahira. Ubangiji ya ce: la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san cikin ‘ya'yanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani, wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta ka yi mu'amala da su bisa ga adalci, daidai wa daida, tsakanin mace da namiji, tsakanin 'ya'yan wance da 'ya'yan wance, ba tare da bambanta su ba. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma, maganar cewa 'ya'yansa ba za su ci gadonsa ba sai wani adadi da ya ware. Shi gado baya da iko a kai. Na farko dai, mutum baya da ikon raba gadonsa yana da rai, domin shi kansa al'ir yana daga cikin wato sharaɗin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu, rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai kiftawar ido ne. Na uku, ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta din. Na huɗu kuma, a gane ta wace ɓangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar, ya kasance ba a samu wani mane min mawani irs ba. Waɗannan ababai dole sai an same su gado ya tabbata. Ta haƙuƙu wafatul mawrus, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadonsa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadonsa. Sannan kuma tahaqququ hayatil warisi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon yayi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada ko da bayan sa ne da kiftawar ido. Abin nufi, mutum da yake da ya'ya biyar, sai aka yi haɗarin mota. Lokacin da aka yi haɗarin mota, faf ɗaya shi mai gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda biyar cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. A kan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu. Bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura uku. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan, za a raba ne ga dukkan 'ya'yan guda biyar, sai kowa ya samu, tun da sun rayu bayansa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwarsa. Ko da da minti ɗaya ne mutum ya rayu bayan mutuwar ne, to sai an ba shi gado. Sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin sai a zo, to shi wannan nan da aka ware masa nashi, da wane da aka ware su kuma su waye masu cin gadon su, sai a ware, sai a bayar ga waɗanda za su ci gadon su bayan su. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaza shine abin da zai tabbatar da gado. Idan mutum yana raye ba halin ya zo ya raba gadon gidansa, yayi wa Allah shigege ne yake nan.
Wannan kanshi munan ladabi ne ga Allah. Kana da rai ka zo kana wai kasafin wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Kafin ka ce a bashi, Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu. Tunda ya saukar da ayu yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzal unsayin, ta yi bayanin rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. Ko manzo Allah ke cewa inna Allah a'ta kulli zi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya shata masa rabon shi da kason shi da za a bashi. Saboda haka ga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasafi. Dan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da ya yi ɗin nan zalunci ne ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci ƙarƙashin doka ta addinin musulunci ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin 'ya'yansa. Shari'a ce za ta hana su cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikinsu ba musulmi ba ne, kaga ba zai ci gado ba. Ko a ce ɗaya daga cikinsu shi ya kashe uba dan ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. Ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. Dan saboda haka uba da ya irin wannan hukunci na ganganci, kamata ya idan an ji shi, idan jama'a sun ji shi, su je su yi masa wazi, idan ya ƙi ji su kai shi kotu ta addinin musulunci. Kuma ya kamata alƙali ya ladabtar da shi idan an kai shi kotun addinin musulunci, dan wannan rashin kyautawa ne. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi kan aya ta 38. Mai Allah madaukake ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Ubangiji ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, da kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, amma suna nuna wa mutane. Manufarsu mutane su ga yayi zakka, mutane su ga yayi sadaka, mutane su gani su yaba masa cewa yayi wata hidima ta addinin musulunci, gina masallaci ko makarantar islamiyya ko taimakon gajiyayye ko tallafa mara lafiya. Sune yunfiquna amwalahum ri'a'an nas. Manufar su wajen ciyar da dukiya ba wai Allah ya ba su lada ba, ba wai su samu aljanna ba, su dai mutane su gani a ce wane yayi kaza. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da kuma ranar ƙarshe. To irin waɗannan mutane suna cikin waɗanda aka ambata a baya na inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, ma'ana Ubangiji baya ƙaunar su kenan, Ubangiji baya son su. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan, dukkan wanda shaytan ya kasance shine abokinsa, mashawarcinsa, fasa'a qarina, tur da abokin shawara ko wanda zai lizince ka in ya zanto shine shaytan. Waɗansu malaman suka ce faɗin Allah ta'ala wallazina yunfiquna annasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir fa shaytanu qarinuhum. Shaytan shine qarinin su. Don in ba dan wahayi na shaytan ba da shawara ta shaytan ba, ta yaya mutum zai ce da dukiya baya neman lada a wajen Ubangiji sai dai nuna mutane? Me ke nuna kaddar haka din? Da Allah ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina, wanda duk shaytan ya kasance shine abokin satur da aboki. Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, me zai cutar da su inda a ce sun yi imani da Allah hakikanin imani, kuma sun yi imani da rana ta ƙarshe hakikanin imani da ranar ƙarshe, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma suka ciyar daga abin da Allah madaukakin sarki ya arzuta su, ciyarwa ta dan Allah suna neman sakamakonsa. Me zai cuce su in sun yi hakan? Me suka rasa a duniya? Ka yi aikin alkhairi ba wanda ya yabe ka a nan gidan duniya, me ya hasarar? Tunda dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kai aikin dan shi ya sani. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ubangiji kuma baya tozalta ladan wanda ya kyautata aiki. Wa kana Allahu bihim alima. Ubangiji ta'ala ya kasance masani dangane da mutane abin da duk suke ciki. Sai Allah ce
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Ubangiji ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra, lalle Allah ta'ala baya zaluntar dan adam mithqala zarra, ko da gwargwadon ƙwayar zarra. Wato zarra shine mafi ƙarancin abu ta fuskar girma, ba abin da yake kasa da zarra ta fuskar kankanta. To gwargwadon wannan Ubangiji ta'ala baya zaluntar dan adam. Da haka mutane malamai suka sha bamban wajen fassararsa. Waɗansu su ce jaririn kiyashi. Yau ya taɓa ganin jaririn kiyashi? Saboda kankanta sama mutum bai gan shi ba. Waɗansu suka ce a lokacin da ka kulla ɗaki da rana sai ka buɗe window, idan ka buɗe windon nan in ka kalli waje haske ya shigo, ai za ka riƙa ganin waɗansu ƙananan abubuwa wanda wani lokacin ma in ba mutum mai gani ne garau ba zai gansu ba. To waɗannan kowane ɗaya daga cikinsu shine zarra. Yayin da kai haka da hannunka, adadi nawa kake jin zaka tafko? Kaga suna da yawa. To ko da abu komin kankantarsa, ko da gwargwadon wannan yake, Ubangiji baya zaluntar dan adam. Shine inna Allaha la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Idan aikin da dan adam ya aiwatar kyakkyawa ne, Ubangiji ta'ala yudha'ifha, zai ninninka aikin. Ba wai kawai dan ka kyakkyawa ɗaya ba sai a baka sakamako ɗaya. Ka'idar ita ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Saboda fadar rahamarsa, idan kai kyakkyawan aiki ɗaya sai a baka lada guda 10, idan kai mummuna ɗaya sai a baka sakamakon mummuna guda ɗaya. Subhanahu wa ta'ala. Wannan fa aikin da ba ciyarwa ba kenan. Amma idan aiki ya shafi ciyarwa fi sabilillahi, kashe kuɗi dan addinin musulunci ya ci gaba, ɗaukan nauyin masu wa'azi, buga littattafai dan yaɗa da'awa ta kai inda bata kai ba, tura wani mutum ya je ya zauna dirshan a wani gari ko wani ƙauye inda aka musulunta, mutum 10 ko 4 ko 5, ya zauna ya karantar da su fatiha da za su yi sallah, duk wannan fi sabilillahi kenan. Idan mutum ya ciyar da dukiya a wannan layin, mafi karanci ya ninka masa su 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mafi karanci a ninka mutum su 700 kenan. To kaga wa in taku hasanatan yudha'ifaha, idan kyakkyawan aiki mutum yayi sai Ubangiji ta'ala ya ninninka ta fuskar sakamako, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma Ubangiji ta'ala sai ya bashi ajran azima, girma lada wanda yake mai girma, min ladunhu, daga gare shi sai Allah subhanahu wataala da. Abinda wannan aya ta tabbatar na cewa Ubangiji ta'ala baya zaluntar dan adam ko da misqala zarra, shine abin da ya maimaitu cikin Alqur'ani: wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zalunta wani. Wa nada'u al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu sa ababan au sikeli na awan ayyuka ranar tashin kiyama ta yadda ba za a zalunci dan adam komai ba. Gwargwadon ƙwayar zarra in dan adam ya zo da shi na aikin kirki ko mummuna, zai ga sakamakonsa a wajen Allah. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wannan abin da yake nuna wa kamalar adalci na Ubangiji ta yadda baya zalunta kowa. Ubangiji ta'ala ya ce wa yutu min ladunhu ajran azima. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Fa kaifa, abin da wannan lafazi ke nufi, fa kaifa yakunu halun nas, yaya halin mutane zai zama, yaya matsayin mutane zai zama, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da kowace al'umma tare da mai mata shaida, wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, kai ko mu zo da kai kana mai yin shaida kan wannan al'ummar. Wato kowace al'umma za a zo da mai mata shaida, mai mata shaida ko dai annabinta da aka turo mata ko kuma littafinta, kamar da wasu malamai suka yi saɓani wajen fassara. Amma dai zance mafi inganci, mai shaida akan kowace al'umma shine annabin da aka turo mata. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan Fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Kowace al'umma annabinta shine zai mata shaida a kanta na cewa ya isar mata da sako, sannan sai a mayar da mu mazanto masu shaida akan kowane annabi cewa ya isar wa al'ummarsa, sannan sai a mayar da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko mai zama mai shaida akan mu cewa ya isar mana sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa fifikon sa ya ɗara na sauran annabawa, kamar yadda fifikon al'ummarsa ya ɗara na sauran al'ummomi da suka wuce baya a tarihi. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tayar da hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce, wata rana manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, karanta min alqur'ani in saurara. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, aqra'u alayka wa alayka unzil, yanzu kai zan karanta alqur'ani kuma yau bayan kai aka saukarwa da shi? Manzo Allah ce, eh, karanta min, inni ashtahi an asma'ahu min ghairi, so nake in saurari alqur'anin daga wajen wani yayin da yake karantawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na fara karatu, na faro daga farkon suratul Nisa, tun daga farkon sura sai da ya zo nan, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yace daga kai nake da wuya, sai na kalli annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ga idanunsa na ta malalar da hawaye, yana cewa da ni hasbuka hasbuka, ya isa haka, ya isa haka. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunanin tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da zai ba da shaida akan mutanensa, ranar da Allah zai tambayi annabawa, ya tambayi waɗanda aka turo, a tambayi manzanni, a tambayi waɗanda aka turo wa manzanni din. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin فوربك لنسألنهم أجمعين أما كانوا يعملون يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Ranar da za a tambaye kowa da kowa, babu wanda zai ragowa, sai ce hasbuka hasbuka, ya isa haka, ya isa haka. Ubangiji ta'ala ce yawma idhin yawaddu allazina kafaru, a wannan yini waɗanda suka kafirta za su so, wa asawar rasula, waɗanda bayan sun kafirtan suka saba manzan Allah za su so, law tusawwa bihim al-ard, ina ma a daidaita ƙasa da su, ya zanto gaba ɗaya. Wato me ake nufi daidaita ƙasa da su? Waɗansu malamai suka ce za su gorace a mayar da su ƙasa irin yadda za a mayar da dabbobi su zama ƙasa. Waɗansu malamai suka fassara ina ma a daidaita ƙasa da su, ma'ana ina ma mutuwar da suka yi ba a tashe su ba, ya laita ha kanatil qadiya, ina ma daga wannan mutuwar ta faru ta ƙare, ba za a sake tashi ba. Za su gwammace haka idan sun ga sakamakon da aka musu tanadi, saboda munin aikin su, saboda munin maganar su, saboda munin aqidar su. Law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoyewa Allah wani zance ba, ba wanda ya isa ya ɓoyewa Allah wata magana a ranar tashin kiyama, domin duk maganar da mutum ya yi ƙoƙarin ya ɓoye, ƙarshe sai a umarci sauran gaban jikinsa su yi bayani. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Sannan hannayen mutum su ba da bayanin me ya aikata, kafafunsa su yi bayanin ina aka taka aka je aka yi aikin kirki ko na barna. Kowane sashi na jikin dan adam zai bayani. Saboda haka boyewa Allah wani zance bata taso ba. Ba kamar nan gidan duniya ba ne, kayi ka ce ban yi ba, ai ta rikici da kai, babu shaida, babu yadda aka iya, sai dai a hakura. Ba ka yi ba kuma ka ce kayi, amma a ranar lahira babu yadda zai, wala yaktumuna Allah hadisa, ba za su iya boyewa Allah zance ba. Hadisi ya tabbata cikin littafin Ibn Abi Hatim, wanda wani bawan Allah ya je yake tambayar Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, cewa akwai ayoyi a cikin Alkur'ani suna ɗaure mun kai. Na farko dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yaktumuna Allah hadisa, mutane ba za su ɓoyewa Allah zance ba. Amma kuma sai gashi wata aya tana cewa summa lam takum fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wato tambayar suke da wuya, sai ka ji sun ce wallahi tallahi ya Allah ba mu yi shirka ba.
Kaga ai sun ɓoye a nan, tunda sun yi suka ce ba mu yi ba. Wannan aya tana cikin suratul an'am, wannan wadda suke ba za su ɓoye zance ba tana cikin suratul nisa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ba za su yi magana ba, ba za su yi zance da juna ba, amma fa aqbala ba'dhum ala ba'din kuma yatasaalun. Sai gashi sun fuskanci juna suna tambayar juna, bayan ko an ce fa idza nufika fi suri fala ansawa bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ba za su tambaye juna ba, amma fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Wato kamar wancan ayar ta ce kaza, wannan ayar kuma ta ce kaza. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ranar tashin kiyama ba wani dan adam da za a tambaya game da zunubinsa, mutum ko aljan. Amma ga wannan aya tana cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ina rantsuwa da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Ire-iren waɗannan ayoyi aka tambayi Abdullahi dan Abbas ma'anarsu, sai ya ba da ansa da cewa ba wai Alqur'ani yana tufka da walwala ba ne, ba wai sashinsa yana warware sashi ba ne. Tashin kiyama yini ne mai tsawo, yini ne wanda ke miqdaruhu 50 alfasana. Da haka abin da zai faru a farkon yini ba shine zai faru a tsakiyar yini ba, abin da zai faru a ƙarshen yini ba shine zai faru a tsakiyar yini ba kuma. Wato kaga ababai ne suke faruwa a lokuta mabambanta juna. Akwai lokacin da mutane ba za su iya magana ba, akwai lokacin da dole za su yi magana. Domin idan aka kirawo mummunai, me kuka yi, suka ba da bayanin abin da suka yi na ayyuka na kirki, na tauhidi da ikhlasi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ayi aljanna da su. Sai kafirai su yi shawara, sai a tunda abin haka ne mu ma mu ce mun yi tauhidi, mun yi ikhlasi, mun yi imani, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai su zo su yi ƙoƙarin yin rantsuwa a gaban Ubangiji, wallahi rabbina ma kunna mushrikina. A wannan lokacin sai a makale harshen su, shikenan sai hannaye su ci gaba da yin bayanin me suka yi. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Bayanin da hannayensu da kafafansu da kafafuwansu da sauran gabansu za su yi shine abin da ake nufi da la yaktumuna Allah haditha. Amma bayanin wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wanda sai ga yan aljanna sun tafi aljanna dan sun yi imani, sai suka ce mu ma mu je mu yi ƙarya mu ce mun yi imani. Musan ba a can gurin kuma ƙarya ba ta ci a lahira. A taƙaice dai Alqur'ani sashin sa baya warware sashi, kuma wannan ke nuna girman Allah subhanahu wataala ta yadda baka isa ka ɓoye masa zance ba ranar tashin kiyama. Aya ta gaba sai Allah ce mai.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin sunan ɗinsa daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare yadda a gare shi. Ali bin Abi Talib ya ce sana'a lana Abdurrahman ibn Auf ta'aman. Wata rana Abdurrahman ibn Auf ya shirya mana abinci a gidansa. Sahabbai sukan yi haka ba tare da an haihu ko an yi aure ba, haka kawai idan mutum ya so nishaɗi ko ya so faranta rai ga 'yan uwansa musulmi, sai ya shirya abinci ya kira waɗansu ya ce yau a gidana za ku ci abincin dare, yau a gidana za ku ci abincin rana, yau tare za mu yi kaza, yau tare za mu yi kaza. Ya ce Abdurrahman bin Auf sai shirya mana abinci sai ya kirawo mu gidansa sai muka tafi. Fada'ana wa saqana min al-khamri. A lokacin ba haramta shan giya ba, da haka suka ci abinci so koshi, sannan aka kawo barasa kowa ya sha ta yi masa. Yace fa akhazat al-khamru minna, to sai fa giya ta kama wa kowa iya inda ta kama masa. Wa hadarat as-salatu, sai kuma ga lokacin sallah yayi. Kaga lalle za a yi kwaba. Fa qaddamuni, Ali bin Abi Talib ya ce sai aka sani in zama ni ne liman. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun La a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Kasan dai barasa dai ba za ta sa ya abin kirki ba. Ma'ana a madadin la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud, ma'ana ba zan bauta abin da kuke bauta ba, kuma ba za ku bauta wanda nake bauta ba. A sai ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, mu kan yau za mu bauta abin da kuke bautawa. Qala Ali bin Abi Talib ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku kusaci sallah wa antum sukara, alhalin kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Ashe mai maye bai san abin da yake faɗa ba, dan giya bai san abin da yake faɗa ba. Amma lokacin da giya ta saki mutum, maye ya saki mutum, to shine ya san abin da yake faɗa. Kaga ko shakka babu sallah munajati ne, gane ne tsakanin bawa da Ubangiji subhanahu wataala. To kaga bai kamata baka shiga gane da mutum baka san me kake faɗa ba, ballantana ka san shi ko me zai faɗa maka. To ballantana kuma gane tsakaninka da mahaliccinka shine Allah subhanahu wataala. Wannan aya ita ce aya ta biyu ko ta uku a jerin ayoyin da suke magana dangane da haramcin giya. Idan ba ku manta ba, bara lokacin da muka karanta yasa alunaka anal khamru wal maisir mun jero su. Ayar farko ita ce ta cikin suratul Nahl, wa min samaratin nakhili wal a'nab tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Aya ta biyu, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aya ta uku, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban ila akhir al-aya. Aya ta huɗu, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ayar farko bata ce komai ba game da giya, kawai ta ce dai cikin itacen dabino, ƴaƴan dabino da ƴaƴan inabi, tattakhizuna minhu sakaran, kukan ɗauki abin da za ku yi maye da shi. Wato akwai giyar da ake sarrafa ta ne daga ƴaƴan dabino ko inabi, wa rizqan hasana, kuma kukan samu arziki kyakkyawa, ma'ana ku sayar dan ku samu riba, ku noma gona ta inabi, gona ta dabino, ku sayar ku samu riba. A nan gurin sai malamai suka ce an yi wa giya habaici, domin sai aka ce tattakhizuna minhu sakaran, kukan riki kayan maye, sai aka yi shiru. Wa rizqan, shi rizqan din ba a ƙyale shi ba, sai aka ce hasanan. Kaga ba a ce ba sakaran hasanan, sai dai rizqan hasanan. A taƙaice an yi wa giya habaici ko da ba a ce mata komai ba, cewa lalle ita ba kyakkyawar abu ce, domin da kyakkyawa ce da an faɗa. Arziki da yake kyakkyawa ne sai Allah ce wa rizqan hasana, amma maye da yake ba mai kyau ba ne sai aka yi shiru, maye kawai aka yi shiru. To da aka zo aya ta biyu aka ce kul fihi ma ismun kabirun wa manafi'un lin-nas, cikin giya da ta ce akwai amfani sannan kuma akwai cutarwa, akwai zunubi mai girma amma akwai amfani ga mutane. Waɗansu suka ce to tunda dai an ce akwai zunubi da amfani, mu muna ɓangaren amfani, da haka ba su daina sha ba. Umar dan Khattab ko yana daga hannu cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji yi mana bayani mai warkaswa game da giya. Aka zo kan wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata, ita ma bata haramta giya gaba ɗaya ba, illa iyaka kar a shata idan ana dab da lokacin sallah. Sai ya kasance da aya ta sauka waɗansu sun daina sha, waɗansu suka ce ai ba haramta akai ba, da haka su za su ci gaba da sha. Sai dai yadda suke yi shine bayan isha'i, an kammala sallar isha'i, to idan mutum ya je gidansa sai ya bugu, kaga kafin gari ya waye ya wartsake, dan ba wani lokacin sallah a kusa. To amma duk da haka Umar dan Khattab la zala yaqul Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a, ya Ubangiji yi mana bayani mai warkaswa, har yanzu da saura, har sai da aka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Sai Umar ya tashi ce intahayna. Hal antum muntahun, za ku daina kuwa? Umar ya tashi ce intahayna, mun daina. Za ku daina, mun daina. Umar ya rinka maimaita wannan wato kalmar dan saboda farin cikin an riga an haramta wato ainihin giya gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata. Lafazin qaraba yakan zo ya qarabu, yakan zo ya qarubu. Idan an ce qaraba ya qarubu, idan ka riga ka shiga cikin abu kenan kai tsaye. Idan an ce qaraba ya qarabu, Ala wazni fa'ala yaf'alu min babi fataha yaftahu, sai ya zanto kana kusa da shi amma baka shiga ba. Da haka la taqrabu, ba ma kar ku shiga sallah din ba, kada ma ku kusance ta. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo a wancan lokaci fa ƙarfe 1 to 12:30 ma bai kamata mutum ya sha kayan maye ba, dan ba zai iya wani tsakewa ba. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo ƙarfe 11:30, 12:30, to 12 ko 12 saura kwata ma bai kamata ya sha kayan maye ba, dan kafin lokacin ya shigo ba zai iya wani tsakewa ba. Shine la taqrabu, kusantar ma kar ku yi, ba ma yau maganar ku shiga cikin sallah ba, kusantar lokacin ta kuna cikin maye bai kamata ku kusaci lokacin ta kuna cikin maye ba. Shine abin da la taqrabu take nufi. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To a nan gurin malamai sun tattauna la taqrabu salata, shin abin da ake nufi kar ku kusaci sallah, ko kuma a'a la taqrabu amakin salati, kada ku kusaci wuraren sallah, ko kuma a'a la taqrabu awqatas salati. Malaman da suka ɗauka la taqrabu salata wa antum sukara, kaga magana ce ta cewa kada mutum ya kusaci wato ainihin sallah matuƙar yana cikin maye, ba wurin sallah aka hana shi kusanta ba, a'a sallah din. Wanda suka ce la taqrabu daidai da wurin sallar ma ba za su kusanta ba sallah ba. Menene amfani da za mu samu ƙarƙashin wannan saɓani, ko menene bambanci tsakanin zantukan? Zantukan zai bayyana ne ba dangane da hukuncin shan giya ba. Hukuncin shan giya kan ai an riga an gama, fa hal antum muntahun, sahabbai sun ce intahaina intahaina. Amma hukuncin zai ginu ne akan abin da zai biyo baya, wala junuban illa abiri sabilin. Dan kaga wala junuban ya zanto ma'tuf ne akan la taqrabu salata. Idan mun ce la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukara, to haka kar ku kusanci sallah wa antum junuban, ma'ana kar ku shiga cikin sallah alhali kuna da janaba. Amma idan mun ce abin da ake nufi da la taqrabu amakin salati wa antum sukara wala junuban, ma'ana kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah in kuna cikin maye, to haka kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah alhali kuna cikin janaba. Karkashin wannan sai a gina hukuncin ashe mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Ina fatan kun fahimci magana. In ka yi adafin, in ka kaddara mudaful mudaf ilayhi kenan a can gurin, abin da zaka fita da shi na sakamako shine shin mai janaba ya halatta ya shiga masallaci ko bai halatta ba? Shine wala junuban. Ko da mai janaba ba, ai da ma ya san ba zai sallah ba, amma kusantar wurin sallah ma ba zai ba. Shine wala junuban. Sai dai mai illa abiri sabilin, sai dai in ketarewa za ku yi kuci. Ka shigo ta wannan ƙofar ta kudu da masallaci, za ka bi ta waccan ƙofa ka wuce, ba zama ba. Mai janaba ya halatta ya haka. To idan mai janaba ya halatta ya haka, janaba babban kari ne. To haka mai jinin al'ada ma ya halatta ta haka, haka mai jinin biki ma ya halatta ta haka, domin da jinin al'ada da jinin biki da janaba dukkan su ababe ne da ke wajabta wanka. Girman su ɗaya ta fuskar hukunci, kowanne sai an yi wanka. Abinda wannan ya bari a yi, wancan ma zai bari a yi. Abinda wannan ya hana, wancan ma zai hana. Ma'ana idan mai janaba ba zai shiga masallaci ba, to kenan mai wankan, mai jinin al'ada, mai jinin biki ma ba za ta shiga ba. In ko zai shiga, to za ta shiga. A'a, in ya halatta ya biya wuce ba ya zauna ba, ita ma ya halatta ta bi ta wuce ba ta zauna ba. Dan Allah ce illa abiri sabilin, sai waɗanda za su ƙetare hanya. Wannan kuma ya faru ne a da, saboda sahabbai da suke maƙwabtaka da masallaci. A da duk wanda ga gidansa ga masallaci sai ya huda ƙofa ta gidansa, kawai daga gidansa sai ya kunno kai cikin masallaci. Haka sahabbai suke a farkon al'amari, a farkon lokacin da aka zo Madina. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu suddu kulla khawqatin fil masjid illa khawqata Abi Bakr. Dukkan wata ƙofa da ta keto ta cikin masallaci a toshe ta, in ba ta sayyidina Abubakar ba, shi kan a ƙyale masa kayansa. To a lokacin nan duk wanda kofarsa ta biyo ta cikin masallaci, mutum zai waye gari da janaba, gidansa babu ruwa, sai ya je rijiya ko rafi ya je ya ɗauko. To kuma bai da hanya sai ya keto ta cikin masallaci, to gashi da janaba, ya halatta shigo ko bai halatta ba? Shine Allah ce illa abiri sabilin, sai wanda za su ƙetare su zo su ƙetare, ba komai, ba zama ba ne ba. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka ne sannan za ku shiga cikin masallaci din, ko kuma sannan za ku yi sallah. An gane ko? To wannan dai aya kamar yadda na faɗa, in mun ɗauki wannan fassara abin da take nufi kenan. Amma matsalar cewa da mai janaba da mai biki da mai jinin haila su shiga masallaci ko su shiga, Matsala ce da malamai sun yi saɓani a kanta tsakanin waɗanda suka ce gaba ɗaya bai halatta su shiga ba da waɗanda suka ce ya halatta su shiga amma zama ne ba za su yi ba. Mai janaba ya manta wani abu ya je ya ɗauko, ya fita ta wannan ƙofar ya fita ta wancan. Mai al'ada ta manta wani abu ta je ta ɗauko, ta shiga ta wannan ƙofar ta fita ta wancan, wannan babu komai. Amma da sharaɗin ta kimtsa jikinta sosai ta yadda jinin ba zai ɗiga ba a cikin masallaci ballantana ta ɓata shi. Idan ko bata kimtsa jikinta ba to kaga ba zai bai halatta ma ta shiga ba saboda kar ta ɓata masallaci din. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ai tun da ya halatta kafiri ya shiga masallaci, to ashe wanda yake mai janaba ma zai iya shiga masallaci, domin da kafiri da mai janaba ya maza ya haɗa su. Shi fa kafiri gaba ɗayansa ma najasa ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha. Tare da haka suka shiga masallaci. Hadisin Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa wanda manzon Allah ya tura masa dan aiki, ya kama dan aikin ya kashe. Bayan ya ki shiga musulunci ya kama dan aikin ya kashe. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya damu saboda bai taba tura dan aike an kashe masa dan aike ba sai wannan. Dan ga ka'ida ko ana faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, dan aike ko jakada kan ai ba a kashe, sai dai a aike shi koma da bayani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ga Sumama ya kawo mun shi hayyan aw mayitan, a raye ko a mace. Shikenan ya je ya shirya a wani lokaci da dabbobinsa da kayan guzurinsa da masu yi masa hidima, zai tafi ziyara ɗakin Allah. Saboda Laraba a da ko da maguzawansu suna kai ziyara ɗakin Ka'aba su girmama ɗakin, sai dai zai su yi bautar gunki a wajen. Sai barada da manzon Allah ke turawa su kai farmaki waɗansu wurare inda ake ganin yana buƙatan kai farmaki domin isar da da'awa ta musulunci, sai suka ci karo da shi, sai suka damƙo shi suka taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi, manzon Allah ya gan shi sai ya ce a je a ɗaure shi a masallaci. Sai aka zo masallaci aka samu wata gwafa ko dirka daga cikin filas na masallaci aka ɗaure shi a jiki. Kaga fa yana kafiri a lokacin. Manzon Allah ya sa aka dafa abinci daga gidansa aka kawo mashi. Bayan ya ci hankalinsa ya kwanta ya nutsu, sai manzon Allah ya zo same shi, ya ce Sumama ibn Usal, kai ne na tura dan aike ka kashe ko? Lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, bayan ka ki shiga musulunci kai kaza kai kaza, to yanzu me kake tsammanin za mu yi maka? Yace to ai lalle kan abin da ka faɗa na yi na yi. Idan har ka ga dama zaka iya kashe ni domin ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi dan na yi kisa. Idan ko ka ga dama zaka iya min afuwa da rangwame, wannan ko ba farau ba ne a wajenka, ka saba da afuwa da rangwame. Sai manzo Allah yayi murmushi bai ce da shi komai ba, ya ƙyale shi har kwana uku yana cikin masallaci. Kullum daga gidan annabi za a kawo masa abinci, kuma kullum annabi baya ƙara masa tambaya akan tambayar da ya masa ta farko, shi kuma baya ƙara wata amsa akan ansar farko da ya bayar. A rana ta ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku atliqu sarahahu, ku sake shi ya tafi sa. Aka kunce shi. Hikimar manzo Allah daure shi a masallaci ya ga yadda musulmai suke rayuwarsu, ya ga shin musuluncin a ɓoye ne, wani dabo ne, wani secret society ne. Gashi dai ka zo ka gani da idanka, ƙarshen makura kenan masallaci, ko ba haka ba? Ya ga mu'amala tsakanin annabi a matsayinsa na shugaba da talakawa yaya take, ya ga shi a garinsu a maguzancinsu haka suke yi, ya ga tsarin mulkin. Dan a masallacin a lokacin ana ake hukunci ga wanda suka yi laifi, ana ake tattauna abin da za a tafi jihadi, ana ake tura waɗanda za a tura don su je su yaɗa da'awa. Bako idan ya zo a nan za a yi masa masauki. Lokacin masallacin risala ce gare shi kamila, cikakken saƙo wato ainihin masallaci ke isarwa na addinin musulunci. Saboda haka hikimar ya ga komai da komai, abubuwan da ya gani suka ɗaure masa kai, bayanan da manzon Allah ya masa, sai yanzu wani mutumin da na kashewa yan aike shi kuma yake yi girki daga gidansa a kawo, kuma shine shugaban al'umma din, idan ya ce a cinye ni za a cinye ni, kuma yana ganin irin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunta shi, ba abin da zai ce su yi ba za su yi ba. Annabi ce ku sake shi ya tafi. Da aka sake shi har ya tafi bayan gari, ya ce amma in na tafi garin ba haka ina yi hasara, yo in je ina a duniya. Sai kawai ya je ya wanka ya dawo ya zo furta kalmar shahada a gaban manzon Allah. Yanzu mahallu shahid a ciki gashi an ɗaure shi a cikin masallaci amma kuma yana kafiri. To sai ku ce ko mai janaba ba zai shiga ba, sai ku ce mai al'ada ba za ta shiga ba, sai ku ce mai biki ba za ta. Ina nufin malaman da suka ce za su shiga da wannan suka kafa hujja. Suka ce waye fi tsarki? Shi kan mai janaba ai ba najasa ba ne ba. Ita kan mai jinin biki ai ita kanta ba najasa ba ce, ita karan kanta a matsayinta na mummuna. Eh, akwai hukunci na wajabcin wanka a kanta A kan shi, shi mai janabar da kanta, mai al'ada din ko mai biki, amma ita najisa ce. Ai Abu Hurairah ya ga manzon Allah a cikin wani titi cikin titunan Madina. Da ya hango manzon Allah daga nesa, shi Abu Hurairah da janaba a jikinsa, sai ya buya har sai da ya je wanka, sai ya dawo, sai ya zo sa manzon Allah. Manzon Allah ya ce, da zuba na hange ka ba, sai kuma na ga na rasa inda kai. Yace a lokacin da janaba a jikina ya manzon Allah, da haka sai da naje na yi wanka, dan ina kyamar in zo wurinka da janaba. Sai manzon Allah ce, subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Yace ai mu'mini ba najisa ba ne, kana da janaba wannan daban, amma kai din ai ba najisa ba ne ba. Ina fata an fahimta. Saboda kaga dai idan kaga wani ya ba da fatawa ya ce kaza, kai idan baka sani ba bai kamata kai masa inkari ba. Illa iyaka cikin waɗannan zantuka, idan ka ɗauki ba za ta shiga ba mutlaqan, to kaga bai kamata kai wa sauran kai rigima da sauran ba. Idan ka ɗauki za ta shiga ta wuce amma ba ta zauna ba, bai kamata kai wa sauran inkari ba. In ka ɗauki wancan kuma shi ma bai kamata kai wa sauran inkari ba. Ita mas'ala ta fiqihu idan an yi saɓani, abin da ake so a tsakaninka da Allah ba wai ka nemi wanne yafi sauƙi ba. Kuskure ne waɗansu suke, idan an yi saɓani kan wata matsala sai a faɗa musu zantukan, sai su ji wacce tafi sauƙi sai su bi. Wacce tafi kusa da dalili, wacce tafi dab da aya ta Alƙur'ani da zahirin hadisi na manzon Allah, to ita ake bi, ba wacce tafi sauƙi ba. Dan ka ibin mai sauƙi dalilinta mai rauni, amma ga ta ba ta da sauƙi dalilinta mai ƙarfi. To ƙarfin dalilin shine sauƙin, rashin ƙarfin dalilin da rauninsa shine kuma rashin sauƙin a cikin matsala, dan baka da tabbacin annabi ya ce kenan. Dan haka idan an yi saɓani sai mutum ya zaɓi matsalar da yake ganin ta fi kusa da dalili sai ya bi, amma wannan ba shi ke nufin ya yi inkari da kakkausan harshe ga wanda ya saba masa ba kan wannan fahimta tashi. Wannan ita ce ka'ida ta ilimi ta tabbatar. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban. Haka kada ku kusanci wuraren sallah alhalin kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, sai fa in ketarewa za ku yi ku wuce, hanya ce ta biyo da ku za ku bi ku wuce, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Wankan janaba kuma sananne ne, siffarsa ɗaya da wanka na jinin biki, siffarsa ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su ita ce niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai niyyar wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma niyyar wankan haila, wajen biki niyyar wankan biki. Shine bambancin, amma siffar iri ɗaya ce. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son ya yi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi, ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi ya wanke hannayensa sau uku. Idan ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan, sai ya yi tsarki, ya wanke gabansa, in namiji ne in mace ne haka zai yi. Bayan ya riga ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. An-niyyatu mahalluha al-qalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i akan ta. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa ta niyyar irin wankan da zai yi. Lokacin da ka ɗebo ruwan zaka fara tsarki, zaka kulla niyya, ka kammala tsarki yanzu gaba ɗaya. Daga nan gurin sai ka yi alwala, irin alwalarka da kake yi ta sallah. Komai zaka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai, abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannunka na dama, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina a kanka, ka yi wanki ɗaya kenan. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka so uku kenan. Wannan fa ina maka yadda yake a sunna kenan. Domin kila ka ce ai ni ɗebowa nake cikin hannu biyu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabin yake nan cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya haka, tafin hannu ɗaya, har sai ya game ko ina a kanka, komin yawan gashinka, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba ta aka sai ruwan yayi gudu ba. Ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka za ki. Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taɓa. To daga nan gurin sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannunka guda biyu, in ma da wani kofi ne kake amfani, sai ka zuba a jikinka, ka game dukkan ko ina a jikinka. Mafi kyau ka fara da ɓangaren daman jikinka, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa. Taɓa ruwan nan ko ina shine abin da yake wajibi, amma ko ina sai ka cuɗa wannan ba wajibi ba ne ba. In ka cuɗa yayi, in baka cuɗa ba yayi. Abin da ake so ruwa ya taɓa.
Domin idan aka ce ko ina sai ya taba, wani ne zai ba mu tabbas din ya taba ko ina a gadon bayan su da zo wankan janaba? Akwai inda hannunka ba zai kai ba, kaga baka tuda ba kenan. To shi yasa waɗanda suka ɗauki addalku a matsayin wajibi, kaga har so suke sai su samu wani towel, aka samu tawul sai a sa a riƙa kicici ana ta ba gayar ba. Allah bai dora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka zama kamar mai wankan jego kana ta fama, ka zuba ruwa kawai aka ce. Dan hadisin manzo Allah ta summa afada al-ma'a ala jasadihi, sai ya malala ruwa a jikinsa, ba wai cuɗa ba, ya malala, shine afada yufidu ifadatan, ma'ana ya malala ruwa a jikinsa. Idan ruwa ya game ko ina a jikinka, ka tabbatar ko ina ya taba, to shikenan sai ka zo sai ka wanke kafarka ta dama, ka wanke kafarka ta hagu, cikon alwalarka kenan. Shikenan ka gama wankan janaba. In ma wankan biki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka dai zaki. Karki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shigar cikin ruwa, na biyu ya tsarki, a wurin yin tsarki zai niyya, sannan sai ya yi mai, sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabi ne ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa haka cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya diddirza ko ina a gindin gashinsa, dan kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalinsa, mani ke fita daga jikinsa, kusan ƙofar gashi tana buɗewa. To lokacin da ka tsoma kanka din, ka tsoma hannayenka, ka diddirza haka, kowace ƙofar gashi sai ta rufe. Don idan baka yi haka ba sai ka fara zuba ruwa a kai din, to sai ya kasance kila ya shiga cikin kai din, kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka ji kamar ciwon kai ko wata masassara ko zazzaɓi ko na makamancin haka. Shine amfanin ka tattoshe ko ina sauransu. Ina fata an fahimta. To idan kai wannan, kai cikakken wankan ka riga ka kammala. Ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, sai kenan ka karasa alwalarka, shikenan. Kar ka manta alwala. Alwala ɗin nan cikakkiyar alwala tare da shaƙa ruwa tare da kurkure baki. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama zaka iya sifatul ijza a wajen wanka. Wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wancan ba. Shine kana zuwa wato ainihin sai kai niyya sai kai tsarki. Lokacin da kai niyya kai tsarki, kila akwai tafki a gabanka ko gulbi na tafiya, kawai sai kai tsallaka faɗa ce, ko swimming pool kai tsallaka faɗa ce, ko ka buɗe shawa ta zubo maka, ko ina ya jike a jikinka ka kashe. To shikenan sai ka ɗebi ruwa, sai ka kurkure bakinka, sai ka shaƙa a hanci, sai ka fatar, ka gama wanka kenan. Kaga dai ba alwala a cikin wannan wankan. To kuma in ka fito za ka yi sallah da shi, ba sai ka yi alwala ba, saboda alwala ƙaramin kari ne. Alwala ƙaramin kari ne, wanka babban kari ne. Ka'ida shine ƙaramin kari ya talasha fil hadath al akbar. Karamin karin ya narke cikin babban karin. Lokacin da ka kawar da babban datti, ƙaramin ya tafi. Kawar da ƙaramin baya gusar da babban, amma kawar da babban ya gusar da har ƙaramin. Kuma hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Ko da magana. Hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Saboda haka a nan gurin kaga cikin addinin musulunci akwai saukin al'amura. In wankan janaba ne, in wankan biki ne, in wankan haila lera, duk dai siffar ba ta canjawa, niyya ce kawai take canjawa. In mutum zai yi kamalar wanka sai ya wancan da alwala da komai. In mutum a'a kawai zai yi wankan da za a ce ya isar, ya gamsar, ya wadatar, shikenan sai ya wannan. Kawai ya buɗe ruwa ya shiga, shikenan ko ina jika, amma ya tabbatar ya kurkure bakinsa, ya tabbatar ya shaƙa ruwa a hancinsa. Saboda yana daga cikin abin da ake kira game jiki da ruwa, wanda yake wajibi ne a cikin wanka, ya kasance ruwa ya shiga bakinka kuma ya shiga cikin kofofin hancinka. Kurkure baki don haka wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan janaba duk wajibi ne. Haka shaƙa ruwa a cikin alwala da cikin wankan janaba dukkan sa wajibi ne. Dai idan baka shaƙa ruwa ba, ma'ana baka wanke fuska ba, ko ka wanke rabin fuska, saboda kofofin hanci suna cikin fuska. Shaidar cewa waje ne su ba ciki ba ne, shi yasa kake ganin gashi a cikin su. Haka kuma baki ma waje ne ba ciki ba ne, duk yana cikin fuska shi baki. Don saboda idan ya kasance wato ainihin mai azumi idan ya zuba ruwa a bakinsa, ya riƙe bakin ya haka ko da tsawon awa ɗaya amma bai haɗe ba sai ya furzas, azumin sai na nan ko baya nan? Ashe baki waje ne ba ciki ba ne, inda ciki ne da ya kare. To duk abin da yake waje sai ka game shi da ruwa wajen wankan janaba. Ashe wanda ya wankan janaba bai kurkure baki ba, ma'ana ya bar lam'a katuwa a cikin wankan sa kenan.
Haka wanda ya alwala bai kurkure baki bai shaƙa ruwa ba, ya ba katuwar lam'a wato kenan a cikin fuskarsa. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda. Amma idan kun kasance marasa lafiya, marda ala wazni fa'ala jam'i ne na al-marid. Wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗaya daga cikin ku bayan gida ya kama shi ya je yayi bayan gida, aw lamastumun nisaa, a wata kira'ar aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka kusanci mata, kuka sadu da matanku, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa na wanka ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku nufaci ƙasa wadda take tayyiban mai tsarki, sai ku yi amfani da ita wajen taimama. Wato kaga a nan gurin mutumin da yake mara lafiya ba zai iya amfani da ruwa ba kenan, ga ruwan ba zai iya amfani da shi ba. Aw ala safarin, matafiyi ya rasa ruwa, ko kuma ruwan da yake da shi in yayi alwala ko wanka da shi zai rasa na sha. An gane ko? Kaga a nan ba zai alwala ko wanka ba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum nisa, duk cikin waɗannan falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. To me ake nufi da rashin samun ruwa? Ne na tashi zan yi alwala a nan gurin lokacin sallah yayi, na buɗe famfon nan babu ruwa, zan yi taimama don in zo in bi sallah, ko kuma sai na tafi koda daga nan zuwa kilomita 1 ne in neman ruwa? Kai tsaye zan yi taimama in shiga sallata, ko da ina tsammanin akwai ruwa nan da kilomita 1, zan yi taimama a nan inda zan yi sallar nan ne na nemi ruwan na rasa. Magana ta riga ta kare, ba sai na tafi kuma neman ruwa wani gari, wani ƙauye, wani menene, kamar da ɗansu malamai suka ce a mul 5, mul 6, a'a, har sai ya zanto cewa baqi min alwaqt ad-daruri kaza, abin da ya rage a cikin lokaci na larura kaza kafin ka yi taimama. Ai abin da ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya shi da sahabbansa, an kwana a wani masauki ko an tsaya a wani masauki, an yi sallah an gama. Ana yin sallah wa manzo Allah ya ga wani mutum a gefe guda, ya ce kai me yasa baka yi sallah da mu ba, kai ba musulmi ba ne? Yace ni musulmi ne ya manzo Allah. Ce me yasa baka yi sallah da mu ba? Yace janaba ta same ni bani da ruwa. Yace to kuma kake yin taimama? Bai ce ba kuma kake zuwa ka nemo. Manzo Allah kawai kuma kake yin taimama? Ai kawai sai kai taimama ka shiga, ma'ana sai ka tashi neman ruwa. Kaga malaman da suka ce ba sai an nemo ruwa ba, wannan shine hadisin su. Don haka in sun faɗa kar a yi musu inkari, kuma hadisi ne ingantacce. An gane ko? Saboda haka fatayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama a ƙasa wadda take mai kyau. Lafazin sa'id malamai sun yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman suka ce as-sa'idu ƙasa da duk abin da yake kan ƙasa, don haka dutse ya shiga ciki, yashi ya shiga ciki, ita ƙasar ta shiga ciki, sannan wato bishiyoyi da itace na kan ƙasa duk sun shiga ciki, don sunansu as-sa'idu. Da haka ya halatta wajen taimama ka taba ƙasa, ya halatta wajen taimama ka taba bishiya, haka suka ce, in dai a cikin ƙasa ɗin ta fito, ba wai an riga an sare jijiyarta ba ta zama itace a kan ƙasa, wannan ba za ka taba ba. A'a, jijiyoyinta da saiwarta na cikin ƙasa, suka ce sai ka taba ta suka taimama, dan shine as-sa'id. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin as-sa'idu shine wajhul ardi, abin da yake ƙasa ɗin kanta, ba abin da ya fito cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne a cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne as-sa'idu. Ko shakka babu wannan zancen ya fi ƙarfi sama da wancan zancen da yake cewa ka iya yin taimama akan bishiya, akan ciyawa. Lalle sai mutum ya samu ƙasa, shine fatayammamu sa'idan tayyiban. To ita kuma taimama abu ne mai sauƙi, mutum zai bugi ƙasa ne sau ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba ɗaya, ko ina a cikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga maɓuɓɓugar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafi, shikenan ya kammala taimama.
Wanda ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi, don hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama, hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa, ya zan yi in yi sallah? Haka ya ce ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai Ammar ya ce a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu, lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu, ba mu da ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwaɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambaye manzon Allah, muka ce ga abin da ya faru. Manzon Allah ce haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba. Yace ai ya ishe ka, ka bugi ƙasa ɗin da hannayenka ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. Wato kaga kenan a cikin taimama bugon ƙasa sau ɗaya ake yi. A cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kaɗai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma ayi bugon ƙasa sau biyu, shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'ifi. Da ya ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil kaffayn wa darbatun kay lil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al mirfaqayn. Hadisi ne da'ifi. Da hadisin Abu Dawud wanda shi ma hadisi ne da'ifi, cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Sabit al-Abdi, da'ifi ne, ba a karɓan hadisin sa. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi fuska da hannu zuwa wuyan hannu, shikenan magana ta kare. Amma sai ga cewa idan mutum ya tashi yin taimama kamar zai wani katon aiki, sai mutum ya taba kasa haka, yi haka da hannunsa, yana wani haka a hankali a hankali, yana wani haka da hannu, wa har burgewa ake. Wallahi tallahi bid'a ce, ma anzalallahu bi amri. Wai hannayen kansu rabu da juna, ana ta yin a haka a hankali a hankali, sannan a sake yin wani haka, wai kasu abin nan da sauransu. Wallahi ba da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim ya ce ba da asali cikin addini, duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen aula masu min nisa'a, me ake nufi da allamsu a nan gurin? Waɗansu malaman suka ce shafar mace, taɓa mace, ma'ana kana da alwala sai ka taɓa mace, alwala ka ta kare, yanzu ka rasa ruwan alwala, to shikenan sai kai taimama. Waɗansu malamai suka ce aula masu min nisa abin da ake nufi shine saduwa da mace. Ko shakka babu da allamsu da almasu a cikin Alqur'ani idan an kawo shi ana nufin saduwa da mace. Aula masu min nisa'a ai jama'atu min nisa'a falam tajidu ma'an, kamar da Allah la junaha alaikum in tallaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna. Haka ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ay min qabli an tujami'uhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhun inna Allaha kana afuwan ghafura. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance afuwan, mai afuwa a cikin al'amuransa, sannan kuma gafuran, mai gafara a cikin dukkan lamuransa. Ya Ubangiji kai mana afuwa, ya Ubangiji kai mana gafara. A nan gurin ya kamata mu dakata saboda lokaci ya ja.
This is Al Ansar TV for Humanity.